إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis, yau 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 6 miladiya ta 2016, a wannan majalisi na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, yayin da muke cikin tafsiri, muke cikin kissar Annabi Musa alaihi salam da tafiyarsa zuwa ga Al-Khadir alaihi salam. A gabanin mu shiga tafsirin, akwai tambayoyi guda biyu da za mu amsa. Tambaya ta farko, mai tambaya ce take tambaya dangane da jinin al'adar ta da take cewa tana yin kwana 4, to amma yanzu saboda planning da ta yi ya sa yanzu tsawon kwanaki 8 jinin bai ɗauke mata ba, to yaya za ta yi wajen azuminta? Kamar yadda aka sani, dukkan abubuwan da ake amfani da su wajen planning, family planning, suna da matsala wajen wato wasa da al'adar mace, saboda sukan yi tasiri wajen zubar jinin da yake zuba a duk wata. Saboda haka sai kasance baya fita a yadda ya saba fita cikin lokacin da ya saba fita. Saboda haka zai riƙa zuwa yana daukewa, yana zuwa yana tsitsinkewa. To idan haka har ta faru ga mace, abinda za ta yi la'akari da shi shine ta yi la'akari da nau'in jinin da yake fita daga gare ta bayan ta gama kwanakin al'adarta. Idan jinin da yake fita ya kasance yana ɗauke da sifar jinin al'ada da ta saba gani, yana da rihi irin wanda ta saba ji, to wannan hukuncinsa hukuncin jinin al'ada. Saboda haka ba za ta ci gaba da yin ayyukan ibada ba, za ta dakata duk sanda ya zo, sannan kuma duk sanda ya ɗauke za ta yi wanka kuma ta ci gaba da ibadarta. In ya dawo kuma ta kuma dakatawa. Wato duk yadda zai yi mata wasa haka za ta riƙa tafiya da shi. In ya tafi shikenan ta yi wanka ta ci gaba da ibada, ko da sallah ɗaya za ta yi. Da zarar ya dawo kuma za ta dakata. Wannan idan har ya kasance nau'in jinin da ta saba gani ne. Amma idan har kamanninsa ya canza, ya zama wani jini ne take gani daban ba irin wanda ta saba gani ba, to wannan ya zama jini ne na larura. Saboda haka za ta lissafa kwanakin al'adarta kawai, sauran kwanakin kuma za ta yi ci gaba da ibada. Bayan ta yi wanka za ta ci gaba da ibada, illa iyaka kowace sallah za ta yi sai ta yi alwala. Saboda haka wannan jinin da yake fita, idan har ta kula cewa yana ɗauke da sifa da rihi na jinin da ta saba gani, to za ta ɗauke shi a matsayin jinin al'ada. Duk sanda ya zo za ta dakata da yin abin da take yi na ibada. Duk sanda ya ɗauke kuma za ta yi wanka ta ci gaba da abin da take yi na ibada. Sai kuma wanda yake cewa amai ya kubuce masa, wato ya zo masa ba zata, sannan ya kuma komawa, wato da ya zo maimakon ya fita sai amai ya koma cikinsa, to ya azuminsa? Amai idan ya ƙwace wa mutum baya warware masa azumi. Abinda zai warware maka azumi a ce wato ka kago aman da kanka, kai abinda za ka yi aman, sannan kubucewarsa ya koma, Shi ba wanda ba zai bata masa azumi ba, saboda wani abu ne da ba da gangan yayi ba. Idan ya kasance da ganganye bayan ya fito kuma sai ya mai da kayansa, to wani bayan ƙazanta da ya kuma ya bata azuminsa. Amma idan abu ne wanda ya zo masa ba bisa zaɓinsa ba, ba da niyyarsa ba, to wannan baya bata azuminsa, saboda haka azuminsa yana nan. Bismillah, karanta ayar ƙarshe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن
Ba mu zo ta ba, ayar ƙarshe. Wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
So kamar yadda jiya muka fara magana akan wasu ƙadiyoyi guda biyu. Ƙadiyya ta farko, maganar annabci ko waliccin Khadir, cewa waliyi ne ko annabi ne, da muka ji dalilan masu cewa waliyi ne kawai da kuma waɗanda suka ce annabi ne da kuma dalilansu, wanda babu ko shakka ga duk wanda ya ji dalilan malaman da suka ce Al-Khadir annabi ne, wanda kuma su suka fi yawa cikin malaman da suka yi magana akan wannan gaba, babu shakka hujjojinsu hujjoji ne masu ƙarfi. Da jiya mun zana abubuwa guda biyar, akan na shida muka tsaya daga cikin dalilan da suka bayar. Cikin dalilan da suka bayar akwai a cikin wannan ayoyin da muka karanta, ayar baya, inda shi Khadir yake cewa hadha firaqu baini wa bainik, wannan shine lokacin rabuwata da kai. Malamai suka ce ba zai yiwu ba wanda yake waliyi Allah ta'ala ya haɗa shi da annabi kuma ya so su rabu. A ce shi waliyi ne ba annabi ba, sai kuma Allah ta'ala ya haɗa shi da wani annabi ya zama tare da shi suna abubuwa, kuma kawai ya ce lokacin rabuwanmu ya yi. Sai dai idan shi ma annabi ne, cin gashin kansa yake, shi ma zaman kansa yake, to wannan shi ma yana samun wahayi daga Allah, daman hukunce hukuncensa ba gurin wannan annabin yake samu ba. Amma in har ya kasance waliyi ne, to zai so a ce rayuwarsa ya ƙare ta tare da wannan annabi, kamar yadda muka ga manyan waliyan Allah, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sa son rabuwa da shi. Bai Sayyidina Abubakar cikin sahabbai da shi Sayyidina Umar suka yi ainihin fice shine kasancewarsu sun fi kowa da zumtar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe zaka ji sun ce annabi ya ce kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, wa dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, wa zahabtu ana wa Abubakar wa Umar. Ko da yaushe ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mun fita tare da Abubakar da Umar, mun dawo tare da Abubakar da Umar, mun tafi tare da Abubakar da Umar. Wannan lazimta din ita ce ta sa waɗannan sahabbai suka zamo sun yi wa sauran sahabban fice, sun yi fintinkau. To haka ashe waliyi yana daga cikin darajarsa da martabarsa a ce yana tare ma da wani annabi. To ya za a yi yana waliyi kuma ya zo cewa Annabi Musa haza firaqu baini wa bainika? To kaga wannan kalma ita karan kanta tana nuna cewa ba annabi ba ne. To wannan ba waliyi ba ne, tana nuna cewa ba waliyi ba ne, tunda inda waliyi ne, inda annabi ne, inda waliyi ne, to da ba zai so a ce sun rabu da annabi ba. Ibn al-Jawzi, kamar yadda za mu gani cikin maganganunsa, Yake cewa abin mamaki, shi Khadir alaihi salam da ake cewa yana nan, an ce yana ta haɗuwa da mutane, yau haɗu da wannan, yau haɗu da wancan, ya gamu da wancan. Ya za a yi mutumin da ya zaɓi ya rabu da annabi kuma a ce yana yawo yana haɗuwa da wasu mutane da ba su kai daraja annabi ba, kuma yana koya musu yadda za su yi addini? A ƙadiyya ta biyu, wato batu na biyu, shine batun shin Khadir alaihi salam yana nan da ransa ko ya koma ga Allah. Na farko, da dama daga cikin, ko in ce duka ma sufiya masu bin tafarkin sufanci sun tafi akan cewa Khadir yana nan hayyun yurzaqu, yana nan da ransa, yana ci yana sha. Imamun Nawawi a cikin littafinsa Tahdhibul Asma'i wal Lughat ya ambaci cewa sufaye sun yi ittifaki akan wannan. Yake cewa sun yi saɓani game da hayatul Khadri wa nubuwatihi, cewa Khadir yana nan da rai kuma annabi ne. Yace faqala al-aktharuna min al-ulama'i huwa hayyun mawjudun bayna azhurina. Da yawa daga cikin malamai sun ce yana nan da ransa, yana yawo a tsakankaninmu. Wa dhalika muttafaqun alaihi inda as-sufiyyati wa ahli as-salah wal ma'rifa. Yace wannan wani abu ne da aka ittifaki, sufaye suka ittifaki a kansa da mutanen kirki da masana. Yace wa hikayatuhum fi ru'yatihi wal ijtima'i bihi wal akhdhi anhu wa su'alihi wa jawabihi wa wujudihi fil mawadi' ash-sharifati wa mawatin al-khair aktharu min an tuhsar. Yace labarurrukan da ake bayarwa dangane da ganinsa ko haɗuwa da shi da karɓar wani abu na ilimi a wajensa da yi masa tambaya da sauraron amsarsa da kuma ganinsa da ake yi a wasu gurare masu daraja da guraren alkhairi, ya ce waɗannan labarurruka ne masu yawan gaske da ba za su lissafu ba. Wa ashharu min an tuzkar, sun yi shaharar da ba sai an ambace su ba. To wannan Imamun Nawawi abin da ya faɗa kenan a cikin littafin Tahdhibul Asma'i wal Lughat, ya jingina wa cewa al-sufiya sun yi ittifaki akan wannan da wasu mutanen kirki da wasu masana akan cewa yana nan kuma ana ta haɗuwa da shi a gurare daban-daban, ana yi masa tambaya, ana karɓar ilimi a wajensa, ana kuma haɗuwa da shi a gurare masu daraja masu tsarki. Daga cikin malaman da suka rinjayar da cewa wato yana nan da ransa akwai Abu Abdullahi al-Qurtubi, mai tafsirin al-Jami' li Ahkam al-Qur'an. Shi ma a cikin littafinsa tafsirinsa ya ce Khadir yana nan da ransa. To wannan magana ta ruɗi da yawa daga cikin jahilai da waɗanda suke da'awar sun haɗu da shi, sun gamu da shi, kuma sun karɓi wasu abubuwa a wajensa, kamar yadda Ibn al-Jauzi yake faɗa. Ibn al-Jauzi a cikin littafinsa al-Mawdu'at yana cewa wa qad aghra khalqun kathirun min al-muhawwisin bi anna al-Khadra hayyun ila al-yawmi. Yace ughriya ko an rudi da yawa daga cikin masu takaitaccen tunani cewa Khadir yana nan da ransa har zuwa yau. Warawa suka riƙa ruwaito ruwayoyi da labarurruka na cewa annahu iltaqa bi Ali ibn Abi Talib, cewa Khadir ya hadu da Ali ibn Abi Talib, wa bi Umar ibn Abdul Aziz, ya hadu da Umar dan Abdul Aziz, wa anna khalqan kathiran min as-salihin ra'awhu, kuma da yawa daga cikin mutanen kirki sun ganshi. Wasannafa ba'd man sami'a al-hadith wa lam ya'rif ilalahu kitaban jama'a fihi zalika. Yace akwai wani ma malami wanda ya ji wasu ruwayoyi na hadisi amma bai san illolin hadisai ba, ya tattara wani littafi da ya ambaci irin wannan a ciki. Walam yas'al an asani da ma naqala, amma bai je yayi bincike yayi tambaya game da isnadin labarurrukan da ya riƙa kawowa ba. Wantashara al'amru, yace al'amari ya yadu ila anna jama'atan min al-mutasanni'ina biz-zuhd yaquluna, al'amari ya yadu zuwa ga har ma wasu daga cikin masu nuna zuhudu da gudun duniya sai su riƙa cewa ra'ainahu, mun ga Khadir, wa kallamnahu, mun yi magana da shi. Ibn al-Jawzi yace fa wa ajaban, abin mamaki, alahum fihi alamatun ya'rifuna biha, akwai wata alama ce da suke gane shi ta yadda in sun gan shi za su san cewa eh, wannan Khadir din ne suka gani, ba wani shaidani ba. Dalilan da masu cewa yana nan da rai kuma yana nan yana yawo kuma wasu salihan bayi suna ganin shi can da nan da can, Dalilai guda biyu ne. Dalili na farko, ruwayoyin da aka samu, wasu aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu aka jingina wa sahabbai da tabi'ai, cewa yana nan ana ganin shi kuma har ana haɗu da shi, kuma wasu sahabbai da tabi'ai sun gamu da shi. A Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Al-Ghuniya ya kawo wasu daga cikin irin wannan ruwayoyin ba tare da duba zuwa ga rashin ingancin su da tsananin raunin isnadin su ba. Wannan shine hujja ta farko, wato ruwayoyin cewa an haɗu da shi ko an gamu da shi ko sahabbai, tabi'ai da wasu salihai suna haɗuwa da shi kuma suna zantawa da shi. Hujja ta biyu, kissar wasu daga cikin waɗanda ake jingina su zuwa ga suhudu da tasawuf cewa sun haɗu da shi, wanda har Imamun Nawawi a baya yake ce mana kissoshi ne wanda ba za ka iya ma lissafe su ba, ba ka iya ma kidange su ba saboda yawansu. To ansa akan abu na farko, wato hadisai da aka riƙa jinginawa wasu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa Khadir yana nan, ruwayoyi ne waɗanda suke malamai sun yi magana a kansu. Da yawa daga cikin malamai masana ilimin hadisi sun yi magana akan cewa waɗannan ruwayoyi ne waɗanda ba su da inganci. Kaɗan daga cikin malaman da suka yi magana zan ambace su. Akwai Alhafiz Abul Hussein Ahmad ibn Ja'far, wanda aka fi sani da Ibn al-Munadi. Ibn al-Munadi al-Baghdadi ya rasu shekara 336. Ya yi littafi musamman akan wannan, kamar yadda Ibn Hajar yake nuna, ko kuma maganganun Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa al-Manarul Munif suke nuna cewa ya yi littafi musamman akan wannan. To shine yake cewa wa jami'ul akhbar, dukkanin wata ruwaya fi dhikril Khadri wacce ta zo tana ambatan al-Khadir, ana ambatan Khadir a cikinta, wahiyatu suduri wal a'jaz, ruwayoyi ne waɗanda farkonsu da ƙarshensu duk bai inganta ba. Farkonsu da ƙarshensu yana da rauni matuƙa da gaske. La takhlu min amrayni, wanda ɗayan biyu ne. Yace imma an takuna udkhilat baina ahadithi ba'd ar-ruwat al-mutaakhirin istighfalan, ko wasu daga cikin masu ruwaito hadisi yan baya-baya aka shigar musu da shi a cikin halin gafala, ba su fahimci cewa hadisai ne wanda ba su tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko zuwa ga sahabbai. Wa imma an yakuna alqawm arafu halaha farawaha ala jihati at-ta'ajjub fanusibat ilaihim ala wajhi at-tahqiq, ko kuma a'a, sun san yanayin ruwayoyin cewa ruwayoyi ne wanda ba su inganta ba, kuma sun ruwaito shi don su nuna mamakin cewa ya ake ruwaito irin waɗannan labarurrukan da ba su inganta ba. Wasu kuma da suka zo suka gani sai suka ɗauka ai sun ruwaito su ne a matsayin hujja, saboda haka sai suka jingina musu su. Malami na biyu shine Abul Khattab Umar ibn al-Hasan, wanda ya fi shahara da Ibn Dihya al-Kalbi, wanda ya rasu shekara ta 545. Ibn Hajar ya ciro maganarsa a cikin littafinsa Az-Zahrun Nadir, ya ciro maganarsa inda yake cewa la yathbutu ijtima'ul Khadir ma'a ahadin min al-anbiya illa Musa alayhi salam. Yace babu wata ruwaya da take tabbatar da cewa Khadir alayhi salam ya haɗu da wani annabi in ba Annabi Musa ba alayhi salam, kama qassa al-Qur'anu, kama qassa Allah ta'ala min khabarihima, kamar yadda Allah ta'ala ya bamu labarin su a waɗannan ayoyi da muka ji karatun su. Yace wa jami'u ma warada fi hayatihi la yasihu minha shay'un bi ittifaqi ahli an-naqli. Amma da dama ko kuma duka abin da aka ruwaito wanda suke ruwayoyin da suke nuna cewa Khadir yana nan da ransa, ya ce wannan babu wani wanda ya inganta da ijma'in masana ruwaya. Wa inna ma yadhkuru dhalika man yarwi al-khabar wa la yadhkuru illatahu. Yace waɗanda suke kawo irin waɗannan ruwayoyin su ne irin waɗanda suke kawo ruwaya ba tare da su faɗi illarta ba, imma li kaunihi la ya'rifuha, ko dai kasancewar shi mai kawo ruwayar bai san cewa tana da illa ba. Yace wa imma li wuduhiha inda ahli hadith, ko kuma a'a, saboda masana ilimin hadisi da zarar sun ganta za su san cewa wannan ruwaya ce wacce bata inganta ba, don haka ba sai yayi bayani ba. Wanda ita ce maganar Ibnu Dihya al-Kalbi. Hakanan al-Hafiz Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi, mai littafin al-Mawdu'at, wanda ya rasu shekarar hijira 597, shi ma a cikin littafinsa al-Mawdu'at, wato littafin da ya tattara hadisai bara gurbi Waɗanda aka jingina wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam alhalin hadisan ƙarya ne, shi ma ya kakkawo irin waɗannan ruwayoyi. Daga ƙarshe sai ya ƙare da maganar cewa hadhihi al-ahadithu batila, ce dukkan waɗannan hadisai na ƙarya ne, saboda babu hadisi ɗaya wanda ya kai labari a gurinsa. Haka nan daga cikinsu akwai Ismail ibn Umar ibn Kathir, wanda muka fi sani da Al-Hafiz ibn Kathir, mai littafin tafsirin nan shahararre, tafsirin Qur'an al-Azim, mai kuma littafin Al-Bidaya wan Nihaya. Shi ma a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya yana cewa wa hadhihi riwayat wal hikayatu, ce irin waɗannan riwayoyi da waɗannan labarurruka, hiya umdatu man zahaba ila hayatihi ila al-yawm, ce ita ce madogarar wanda ya yarda cewa Khadir yana nan da rai har zuwa yau. Ya ce wa kullum min hadhihi min al-ahadith al-marfu'ati da'ifatun jiddan, ya ce dukkan hadisan nan da ake jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam masu rauni ne matuƙa da gaske. La yaqumu bi mithliha hujjatun fid din, ba a kafa hujja da irin su a addini. Haka nan daga cikin waɗanda suka yi magana da tsokaci akan raunin irin waɗannan labarurruka na Khadir da ake yadawa ana jinginawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ko sahabbai, akwai Al-Hafiz Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya da yana shekara ta 751, shi ma a cikin littafinsa Al-Manarul Munif yana cewa wal ahadithu allati yuzkaru fiha al-Khadir wa hayatuhu kulluha kadhibun, ce dukkan hadisan da ake maganar Khadir, aka ce Annabi yayi maganar Khadir ko yayi maganar rayuwarsa, banda wanda muka karanta cikin Sahih Bukhari wanda aka bamu labarin da Allah ta'ala ya bamu labarin sa, yace to duk waɗannan hadisai ne na ƙarya. Wala yasihu fi hayatihi hadithun wahidun, babu wani hadisi ƙwaya ɗaya tak wanda ya inganta wanda yake tabbatar da cewa Khadir yana nan da rai. To wannan kaɗan daga cikin malamai da suka yi magana akan wannan, amma ba haka ba suna da yawa, babu lokaci da za a ci sai an kawo su gaba ɗaya. Waɗannan jima-jiman malamai ma kaɗai sun isa. Mafi tsaftar labarin da aka ruwaito duk cikin rububin labarurrukan da ake kawowa na cewa wani daga cikin magabata ya haɗu da Khadir, ko sahabi ko kuma wani tabi'i, mafi tsaftar isnadi shine wanda Yaqub al-Fasawi, Abu Sufyan ibn Yaqub al-Fasawi ya kawo a cikin littafinsa Al-Ma'rifatu wat Tarikh. Ya kawo wata ruwaya ta hanyar Damra, shi kuma daga As-Sari ibn Yahya, daga Riyah ibn Ubaida. Riyah ibn Ubaida yake cewa ra'aitu rajulan yumashi Umar ibn Abdul Aziz mu'tamidan ala yadayhi. Yace naga wani mutum suna tafiya da Umar dan Abdul Aziz. An san Umar dan Abdul Aziz, khalifa adali daga cikin khalifofin Banu Umayya, wanda mun yi maganar sa kwanaki majalisi biyu da suka wuce akan adalcinsa da kuma yadda ya bar 'ya'yansa ba tare da sun ya bar musu wani gadon a zo a gani ba. To shi ne shi wannan mutum Riyah ibn Ubaida yake cewa na ga wani mutum ya kama hannun Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yana tafiya a gabansa. Faqultu fi nafsi, sai na ce a raina, inna hadha ar-rajula jaf, wannan rajul, wannan mutum ba shi da kunya, babban mutum khalifa haka ka cacime shi haka kana tafiya a jikinsa, ka wato abin nan ka dafe masa kana tafiya a jikinsa. Shikenan yace yayin da aka gama sallah sai nake tambaya, nace nake tambayar Umar ibn Abdul Aziz, nace wanda mutum ne na gani ya dafe maka kuna tafiya tare? Sai Umar ibn Abdul Aziz ya ce wa har ra'aitahu ya Riyah, ka gan shi da idanka Riyah, ka gan shi da idanka? Sai ya ce da shi, sai ya ce na'am, na gan shi. Sai ya ce da shi ma ahsabuka illa rajulan salihan, ba na tsammanin ka face kai mutum ne na ƙwarai, mutumin kirki ne. Zaka akhil Khadir, ai dan uwana ne Khadiru, shine wannan mutum. Basharani anni sa'ali wa adilu, ya mun bushara ne cewa zan karɓi ragaban mulki kuma zan yi adalci. Wannan kafin ya zama khalifa kenan. Wato shine yake mun bishara cewa zan zama khalifa kuma zan zama adali. To wannan shine mafi tsafta cikin asanid din da aka ruwaito, wanda Al-Fasawi ya fitar da shi, Ibn Abu Nu'aym da Ibn al-Jawzi sun fitar da shi ta hanyar Fasawi.
Wanda shine mafi tsabtar isnadi, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani yake faɗa a cikin littattafansa Fathul Bari da kuma littafinsa Az-Zahrun Nadir. To amma duk da haka, idan muka dubi sanadin, zamu ga yana da illa guda biyu. Illa ta farko, a cikin sanadinsa akwai wani mutum da ake kira Muhammad ibn Abdulaziz Ramli. Muhammad ibn Abdulaziz Ramli, ta hanyarsa aka ruwaito wannan ruwaya, ko in ce wannan labari, wanda Abu Hatim a cikin Aljarh wa Ta'dil yake cewa indahu ghara'ib, mutum ne mai kawo abubuwan mamaki. Walam yakun indahum bil mahmud, baya daga cikin waɗanda ake yaban su a gurin malaman hadisi. Yace huwa ila dha'fi ma huwa, ya fi kusa da ka jingina shi da rauni. Abu Zur'a shi ma ya ce laysa bil qawi, ba kakkarfan mutum ba ne a harkar hadisi. Ibn al-Jawzi ya ce majruhun inda ulama, malamai sun soke shi. Sannan illa ta biyu, Damra ibn Rabi'a ar-Ramli shi kadai ya rawaito wannan hadisin, wanda shi kuma koda ya kasance siƙa ne, malamai suna magana akan cewa wani lokaci yana wato kadaita da wasu hadisan da basu inganta ba. Shine wanda Imam Ahmad ya masa inkarin wani hadisi wanda yana cikin Sunan Tirmidhi, man malaka za rahimin mahram fa huwa lahu atiq. Imam Ahmad yayi inkarin hadisin sosai. To wannan shine mafi girman abin da suka dogara da shi, kuma yadda abin yake. Wannan kadai bai isa ya sa a iya tabbatar da rayuwar wani mutum ba tun zamanin Annabi Musa kawo yau. Wannan dai dalilan ba za su iya baka yaƙini ko gamsuwa cewa in dai da wannan dalilan ne za a ce wani mutum yana nan har yanzu da ransa tun zamanin Annabi Musa alaihi salam. Wannan ba zai zama gaskiya ba. Mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa Khadir ya mutu ya koma ga Allah. Wannan shine abin da malamai masu kalaile cewa cikin harkar ilimi suka tafi a kansa. Daga cikin malamai kaɗan wanda za mu ambaci sunansa, ba duka ba, akwai al-Imam al-Bukhari, akwai Ibrahim al-Harbi, wanda aka tambaye shi game da al-Khadir yana nan ko baya nan, yace man ahala ala ghaibin lam yunsif minhu, wanda duk zai jingina ka koya maka hujja da mutumin da baka ganin shi, ai bai maka adalci ba. Wa ma alqa hadha bayna an-nas illa ash-shaytan, ya ce ba kowa ya jefa mutane wannan aqidar ba sai shaytan. Saboda haka in ka matsa a ina yake, sai a ce maka yana can tsakiyar kogin Maliya. To kaga zaka matsa sai ka gano shi. To in ka ce sai ka gano shi, kai ma sai ka tafi, kai ma ka bi hanyar da kifi ya bi, wa takaza sabila fil bahri saraba, kai ma ka shiga ka kutsa tsakiyar kogin Maliya, sai a ce maka a can yake. To kaga shikenan an sa maka wato fitar da ƙauna. Shi yasa ya ce wa ma alqa hadha bainan nasi illa shaytan. Mutum ya zo da abu, in an tutsiye shi ina ya samu, ina ya samu, kawai sai ya ce mutane ai ya haɗu da Khadir ne ya gaya masa. Ya ce to wanda zai kafa maka hujja da mutumin da ba za ka gan shi ba balle ka tabbatar da maganar nan, ya ce bai maka adalci ba. Haka nan cikin malaman da suka tafi akan cewa Khadir baya duniya akwai Abul Khattab ibn Dihya al-Kalbi, akwai Abul Husayn ibn al-Munadi, wanda yake cewa bahastu an ta'mir al-Khadir, nayi bincike iya bincike game da cewa Khadir yana nan da rai ko ya koma ga Allah. Yace fa idza aktharul mughaffalina, sai daga yawancin mutanen da suke masu kankanin tunani, masu takaitaccen tunani, mughtarruna bi annahu baqin, an ruɗe su da cewa yana nan da rai, min ajli ma ruwiya fi zalika, saboda ruwayoyin da ake ruwaitowa da labarukan da ake bayarwa. Haka nan cikin waɗanda suka ce baya duniya akwai Ibn al-Jauzi, wanda har yayi littafi musamman ma akan haka, ya bi dukkan hujjojin da ake kafa hujja da su akan rayuwarsa gaba ɗaya bi ya kwakwafshe su, kuma ya kawo hujjojin da suke nuna cewa Khadir ya koma ga Allah, waɗanda za mu ambaci wasu daga ciki. Akwai Alqadi Abu Ya'la, akwai Alqadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, Ibn al-Arabi al-Maliki mai littafin Ahkamul Qur'an, wanda sanannen malami ne na mazhabar Malikiya. Akwai Abu Hayyan al-Andalusi mai littafin tafsir na Al-Bahr al-Muhit. Akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, wanda har rubutu yayi musamman akan wannan mas'ala, saboda a lokacinsa an yi ta yaudarar mutane da wannan batu. Akwai waɗanda suka yi ta yaudarar jama'a suna jefa su cikin halaka da sunan sun gamu da Khadir ya gaya musu.
To wannan ta sa Ibnu Taymiyya ya ga dole ne ya yi rubutu akan wannan, saboda shaidanu sun riƙa haɗuwa da mutane. Wani mutumin da za a haɗu da shi salihi ne, amma mugaffal ne, ba shi da ilimi, yana da ba shi da zuzzurfan ilimi, ba shi da ya haɗu da wani mai fararen kaya da dogon gemu ya ce ni ne Khadir, sai ya tafi yana ce mutane ai mun haɗu da Khadir. Shi kuma kasancewar yana ga kansa mai ibada ne, mai yawan tsoron Allah, mai zuhudu, mai abin nan, sai ya yarda cewa ai Khadir ɗin ne Allah ya nuna masa. To a irin haka shedan ya tabbatar da mutane. Wannan ta sa Ibnu Taymiyya ya yi rubutu musamman, kamar da almajirinsa Ibnu Abdulhadi yake cewa ya yi rubutu na musamman akan haka, wa ikhtara annahu mata, kuma zaɓinsa shine Khadir ya koma ga Allah. Wannan maganar ta Ibnu Abdulhadi tana cikin littafinsa Al-Uqudud Durriya fi manaqibi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Haka nan almajirinsa Ibn al-Qayyim shi ma yake cewa allafa juz'an fi wafatil Khadir, ya yi rubutu na musamman domin bayanin cewa al-Khadir alayhi salam ya koma ga Allah. Wannan abin da suka ambata da abubuwan da za mu ambata nan gaba daga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah sun rushe wata fatawa da ake jingina masa, wanda tana cikin Majmu'ul Fatawa. Akwai ta a cikin Majmu'ul Fatawa na 4, shafi na 339, inda a ciki aka nuna cewa Ibn Taymiyyah ya tafi akan cewa Khadir yana nan da ransa. To waɗannan maganganu na almajiransa waɗanda suka fi kowa sanin iliminsa, kamar Ibn al-Qayyim da Ibn Abdul Hadi. Ibn al-Qayyim kan wannan shine ma mutumin da yayi sharhin ilimin Ibn Taymiyyah. Ana in ka ga dama ka ce shine Ibn Taymiyyah as-Saghir, ko ka ce masa Mukhtasaru Ibn Taymiyyah. To shi karan kansa abin da yake cewa Ibn Taymiyyah ya tafi akan cewa Khadir ya bar duniya, kuma maganganunsa mafiya yawa a cikin fatawa da wasu littattafansa, kamar yadda za mu ishara zuwa gare su, sun tafi akan cewa Ibn Taymiyyah ba ya da ra'ayin cewa Khadir yana nan da ransa yana yawo bainan jama'a. Don haka wannan abin da aka jingina baya daga cikin maganganun Ibn Taymiyyah, ko da kuwa mai tattara fatawa, mai tattara Majmu'ul Fatawa ya ambaci wannan risalar a ciki, dan shi karan kansa da ya ambata a bisa shakka ya ambace ta, don daga ƙasa bayan ya kawo ta sai ya ce haka na samu wannan nima. To amma abin da yake ingantacce shine Khadir alayhi salam tuwfiya, ya koma ga Allah, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya bayani a wasu gurare. A daga cikin malaman da suka tafi akan cewa Khadir ya koma ga Allah akwai Ibn al-Qayyim, akwai Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani mai littafin Bulughul Maram, ko kuma kace mai littafin Fathul Bari, babban kundin sharhin Sahih Bukhari. A cikin littafinsa Az-Zahrun Nadir, wani littafi ne musamman akan Khadir alayhi salam. To a ciki yake cewa wallazi tamilu ilaihi nafs, maganar da rai za ta fi nutsuwa da shi, ko maganar da rai za ta fi nutsuwa da ita, min haythul adillatul qawiyya, duba da karfafan dalilai, khilafu ma ya'taqiduhu al-awam, yace sabanin abin da gama gari suka yadda, min istimrari hayatihi, na cewa Khadir yana nan dare. Yace sabanin wannan aqida shine abin da rai za ta karkata gare shi, shine Khadir ya koma ga Allah. Daga cikin malaman da suka faɗi haka akwai al'allama Muhammadu al-Amin Shankiti mai littafin Adwa'ul Bayan, akwai al'allama Muhammad ibn Ashur mai littafin tafsirin At-Tahrir wa Tanwir, wanda yake cewa a cikin tafsirinsa laqad lahiqahu al-maut alladhi yalhaqu al-bashar, mutuwar da take samun sauran mutane ta same shi, shi ma ya koma ga Allah. Sannan yayi jan kunne game da da'awar wasu waɗanda suke da'awar bin sufanci da cewa suna haɗuwa da shi har ma suna karɓar ilimi a wajensa. Ibnu Ashur yayi gargaɗi akan wannan irin batu da irin wannan da'awa. To kaɗan daga cikin dalilai wanda suna da yawa wanda suke nuna tabbacin cewa Khadir ya koma ga Allah. Malamai sun yi hujja da farko faɗar Allah ta'ala a cikin Suratul Anbiya, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu sanya ma wani mutum gabaninka dawwama ba, shin idan ka koma ga Allah su masu dawwama ne? Ibn Kathir, al-Hafiz Ibn Kathir alaihi rahmatullah, yake cewa a cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, bayan ya kawo wannan ayar, Ibn Kathir sai yake cewa to idan Khadir shi ma mutum ne, To ya shiga cikin umumin wannan ayar ba ko shakka. Ya ce kuma bai kamata a ce a keɓance shi ba, a ce shi yana nan har zuwa yanzu da rai, sai idan akwai wani dalili sahihi wanda kuma an san babu shi. Ya ce walam yuzkar ma fihi dalilun ala takhsisi an ma'sumin yajibu qabuluhu, kuma har zuwa yanzu babu wani wanda ya kawo wani dalili sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda yake zai zama wajibi a karɓe shi. Ashe kaga Khadir alaihi salam ya koma ga Allah. Haka nan al'allama Muhammadu al-Amin Shankiti bayan ya kawo wannan a matsayin hujja da take kore zamantowar Khadir har zuwa ga yanzu yana da rai, ya ce faɗar Allah da ya ce wa ma ja'alna li basharin, basharin ɗin nan nakira ce fi siyaqin nafyi fa hiya ta'ummu kulla bashar. Ce wa ma ja'alna li basharin korewa ce aka kana kira a bayanta, wanda korewa na kira in ta zo a siyakin korewa tana nuna umumi, tana nuna kowa ya shiga cikin wannan na kira, babu wanda zai fita sai idan akwai wani dalili da ya fidda shi. Yace fa yalzamu min zalika nafyul khuldi an kulli basharin min qablihi. Wannan shi yake nuna cewa an kore dawwama da rai daga kowane irin mutum gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wal khadru basharun min qablihi, kuma Khadir mutum ne gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace falau kana shariba min ainil hayati, da ya sha daga marmarin rayuwa ɗin nan da suke cewa, wasara hayyan khalidan ila yawmil qiyamati, ya zama mai rai ne da zai dawoma har zuwa lokacin tashin alkiyama. Lakana Allahu qad ja'ala lidhalika albashar huwa al-khadr min qablihi al-khuld. To da ya zama kenan Ubangiji ta'ala ya sanya masa khuld din da nan ya kuma kore cewa bai sanya ma wani ba. Sana daga cikin hujjoji akwai hadisin da imamani, limaman nan guda biyu, al-Bukhari da Muslim, suka ruwaito daga Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam a ƙarshen rayuwarsa ya mana sallah ta isha'i. Mun gama sallar isha'i da shi, da aka yi sallama sai ya tsaya a cikin mu, sai yake cewa ara'aitakum lailatakum hadhihi fa inna ra'sa mi'ati sanatin minha la yabqa mimman huwa ala dhahri al-ardi ahad. Yace kuna ganin wannan daren naku, wannan daren da muke ciki, to bayan shekara 100 daga yanzu babu wanda zai zama yana nan dare, babu wanda zai zama ya wanzu daga yau wanda yake a doron ƙasa a ce kuma yana nan dare. To yana gaya wa sahabbansa cewa zuwa ƙarshen shekara 100 daga lokacin, to duk wani sahabi babu shi a duniya, kuma duk wani wanda zai zo ya da'awar sahabbantaka to ƙarya yake. Kun san akwai wanda suka zo, wani ma ƙarni na shida ya zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi da'awar shi ya ga manzon Allah. Akwai wani ana ce da shi Ratanul Hindi. Ratanul Hindi har rubuce-rubuce ke da shi na hadisai cewa shi yayi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga ranan nan zuwa shekara 100 gaba babu kuma wanda zai wanzu a doron ƙasa wanda yanzu yake da rai. A ma'anar hadisin kamar yadda Ibn Umar ya fassara shi cewa la yabqa mimman huwa al-yawma ala dhahr al-ardi ahad, yuridu bidhalika an yankharima dhalika al-qarn. Yace abin da yake nufi tsare kun wannan lokacin duk za su ƙare, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. A ruwayar Jabir a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin ya bar duniya da wata ɗaya, ya ce ma min nafsin manfusatin al-yawma ta'ti ala mi'ati sanatin wa hiya hayyatun yawma idhin. Yace babu wata rai da take numfasawa a yau wadda take da rai nan da shekara ɗaya za ta ci gaba da zama da ranta. Da cewa masu cewa yana nan suka ce ai yana nan, ai shi ba a doron ƙasa yake ba, cikin tsakiyar teku yake, kuma Annabi ƙasa ya ce. To amma kuma su ba a tsakiyar tekun suke haɗuwa da shi ba. Wani ya ce ya haɗu da shi gurin ɗawafi, wani ya ce ya haɗu da shi a Madina, wani ya ce kowa yana faɗar gurare ne wanda ba tsakiyar teku ba. Al'alusi, al'allama al'alusi a cikin Ruhul Ma'ani tafsirin sa yake cewa hadha ab'adu min at-ta'wil, wannan hadisin ya fi ƙarfin kuma a bankara shi, hadisi ne karara. Al-imam Ibn Battal al-Maliki mai littafin sharhin Sahih Bukhari Yake cewa wa inna ma arada wallahu alam anna hadhihi al-mudda takhribu al-jil alladhi fihi alladhi hum fihi. Yace wannan hadisin yana nuna cewa dukkan wannan tsare kun da suke doron ƙasa a lokacin zai zama babu su. Lokacin da aka yi Imam al-Bukhari tambaya game da Khadir da Ilyas, tunda har Ilyas shi ma wasu suna cewa yana nan da ransa, shi ma yana yawo. Lokacin da aka yi Imam al-Bukhari tambaya game da suna nan ko ba sa nan, sai ya ce kaifa yakunu hadha, ta yaya za a ce waɗannan annabawa suna nan da ransu? Wa qad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, alhalin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabqa ala ra'si mi'ati sana, sai ya kawo wannan hadisi, sai ya hujja da shi. Abu Abdullahi al-Qurtubi, kamar da muka faɗa a farkon maganar mu cewa yana daga cikin masu yarda da cewa yana nan da rai, to ko shi karan kansa ya sara ma wannan hujjar cewa hujja ce mai ƙarfi. Yake cewa innal haditha, yake cewa shi da kansa yake cewa wannan hadisi mimma yaqdi bi mautil Khadir alaihi salam al'an, yana daga cikin dalilan da suke hukunta mutuwar Khadir alaihi salam a yanzu, cewa baya nan. Shi da kansa bayan kuma ya karkata, watakila kawai zamaninsa ya ga masu faɗar hakan suna da yawa, shi ma ya karkata ya faɗa kamar yadda suka faɗa. Amma dai shi da kansa wannan hadisin ya ɗan wato so ya girgiza shi. Yana cewa har ila yau yake cewa qala ulama'una, malamanmu suna faɗa mana, yace hasilu ma tadammana hadha alhadith annahu sallallahu alaihi wasallama, yace a dunkule abinda wannan hadisi ya kunsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin kafin ya koma ga Allah da wata ɗaya, anna kulla man kana min bani adama mawjudan fi dhalika la yazidu umruhu ala mi'ati sana, wanda duk yake da rai a lokacin to rayuwarsa ko shekarunsa ba za su ƙaru, ba za su zama, wato ba za su wuce shekara 100 ba, saboda faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace ma min nafsin manfusa. To Qurtubi, tunda kamar yadda muka ce ya tafi akan cewa yana da rai, ya so yayi wa wani hadisi wato karan tsaye wajen hujja da shi akan mutuwar Khadir alaihi salam. Yake cewa wannan min al'amil makhsus, cewa am ne amma an keɓance shi saboda me? Yace saboda bai shafi Annabi Isa ba, ai Annabi Isa yana nan. To aka ce duk wata rai ta koma ga Allah, kaga har Annabi Isa alaihi salam kenan ya mutu kenan, wanda Qur'ani kuma yana nuna cewa bar rafa'ahu Allahu ilai. Yace kuma Dajjal ma akwai hadithul jassasa, hadisin Tamimud Dari wanda yayi tafiya a cikin ruwa, jirgin ruwansu ya kife da su, suka tsinci kansu a cikin wani tsibiri, wanda a wannan tsibirin ya haɗu da Dujal. Ya zo ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin Dujal da labarin wannan dabbar jassasa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau minbari ya ba da labarin, wanda Fatima bintu Qais ta ruwaito mana, yana cikin Sahih Bukhari. Ya ce to wannan hadisin ai bai shafi Dujal ba, kuma ai hadisi ya zo cewa Dujal yana nan da ransa, hadisi yana cikin Sahih Muslim. To amma in ka lura wannan itiradin ba zai zama warid ba, saboda me? Saboda shi karan kansa ya ce waɗannan da ya ambata da Annabi Isa da kuma rayuwar Dajjal da ita kanta dabbar jassasa ɗin, in har za ta shiga cikin hadisin, ai nassi ya ce sahihi ya zo ya keɓance su, ko ba haka ba? To in nassi sahihi ya fitar da su, ya kamata duk wani wanda za a fitar shi ma a kawo nassi sahihi ɗin, in ba haka ba sai a bar shi a ciki. Amma da sai ya kawo mana irin nassin da zai samu na Annabi Isa alaihi salam da nassin da zai samu kan Dajjal, sai ya kawo mana shi a nan sai mu sallama masa. To amma tun da babu nassi sai a bashi, shi ma yana cikin basharin da Allah ta'ala ce ma ja'alna li basharin min qablikal khulda. Hujja ta uku, maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda cikin hadisin Umar ibn al-Khattab da Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Badar cikin addu'ar da yake yi ya daga hannu yana cewa Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba la tu'badu fil ard, ko in tuhlik hadhihi al-isaba, ya Ubangiji in wannan jama'ar da muke tare yanzu, yana nufin sahabbansa da suka yi imani da shi, in har suka halaka, ko kuma ya Ubangiji in har ka halaka su, to ba za a samu komai bautar Allah a doron ƙasa ba bayan su. Ma'ana yana roƙon Ubangiji ta'ala kada ya ba wa kafirai dama su zo su yi musu kisan ƙare dangi.
Saboda wannan al'ummar da yake tare da ita a Madina, musulmai, in yau aka ce babu su, to shikenan addinin musuluncin an murkushe shi, tunda waye kuma zai nakalto addinin musuluncin ya kai shi ga 'yan gaba? Babu shi. To yake yin wannan addu'a. To shine malamai suka ce maganar da ya cewa ba za a samu mai bautar Allah a doron ƙasa ba bayan su, suka ce to wannan tana nuna cewa Khadir baya da rai. To da inda yana da rai, to da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ba za a samu mai bautar Allah ba, tunda zai zama shi yana nan ai yana bautar Allah. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai kore cewa ba za a samu mai bautar Allah ba bayan halaka sahabbansa? Sai idan ya kasance su kadai ne a lokacin waɗanda suke ɗauke da aƙida ta tauhidi. In har aka ce an gama da su, to babu wani a doron ƙasa kuma da yake da rai wanda yake ɗauke da aƙida ta tauhidi. Sannan Ubangiji ta'ala a cikin suratu Ali Imran ya ce da mu: wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah ta'ala yake ce mana ka tuna lokacin da muka riƙe alkawari daga annabawa, lama ataitukum min kitabi, saboda abin da na baku ɗin nan na littafi wa hikima, wato na littattafan da na baku da hikimar da na baku, sannan wani manzo ya zo muku yana mai gaskata abin da kuke tare da shi, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, la tu'minunna bihi, lalle za ku je ku yi imani da shi, wala tansurunna, kuma lalle za ku haɗu da shi ku taimaka masa. Qala, Allah ya ce, a aqrartum, kun yadda kun amince da wannan, wa akhadtum ala zalikum isri, kun karɓi alkawari na akan wannan? Qalu, annabawa duka suka ce aqrarna, mun yadda mun amince. Qala, Allah ya ce, fashhadu, to ku zama shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ma ina tare da ku cikin masu shaida. Imam Tabari ya rawaito mana da kyakkyawar salsala daga Suddi, babban malamin tafsirin nan cikin tabi'ai, yana cewa da mu Allah ta'ala bai aiko da wani annabi ba tun daga zamanin Annabi Nuhu alaihi salam face ya karɓi alkawari a wajensa cewa sai ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taimaka masa matuƙar ya bayyana yana da rai. Shi kuma wannan annabi sai ya ɗauki alkawari daga al'ummarsa cewa za mu bi Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar ya bayyana muna da rai, kuma za mu taimaka masa in kharaja wa hum ahya, ko da shi ya koma ga Allah zai ga al'ummarsa cewa to ko bayana idan har wannan annabi ya bayyana to ku yi imani da shi kuma ku je ku taimaka masa. Hafiz Ibn Kathir yake cewa Al-Khadir ya ce in ya kasance annabi ne kamar yadda mu muka ce, ko kuma waliyi ne kamar yadda suka ce, to ya shiga cikin wannan alkawari. Falau kana hayyan, da yana nan da rai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to da mafi girman halin da zai tsinci kansa a ciki, mafi darajar yanayin da zai tsinci kansa a ciki shine ya kasance gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yayi imani da abin da aka saukarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na Alqur'ani, kuma ya taimaka masa, kada ya bari wani daga cikin makiyansa ya kai gare shi. Yace li'annahu in kana waliyan, in kace shi waliyi ne baka ce annabi ba ne, to fasiddiqu afdalu minhu, sayyidina Abubakar ya fi shi. Sayyidina Abubakar yana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ba gaban sa? Yana gaban sa. Kuma tun da ya daga wannan tuta ta kira zuwa ga Allah, Annabi sallallahu alaihi sayyidina Abubakar ya shiga ƙarƙashin ta, kuma yake taimaka masa da dukiyarsa da rayuwarsa. Wa in kana nabiyyan, in kuma annabi ne shi kamar yadda muka faɗa, ya ce fa Musa afdalu minhu, to Musa ya fi shi daraja ai. Kuma sai ya kawo hadisin Imam Ahmad, faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i, da Annabi Musa na da rai babu abin da zai fishe shi face ya zo yayi biyayya ya zama cikin mabiyana. To ya za a yi a ce annabawa Allah ta'ala ya riƙe alkawari daga wajensu cewa ba za su taɓa zama wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana suna da rai ba tare da sun zo sun shiga ƙarshen tutarsa ba. Allah ya ɗauki wani alkawari a gurinsu, a ce kuma akwai wani wanda shi a faɗarsu ba annabi ba ne, ko kuma annabin ne ya shiga cikin ayar amma shi bai zo ya yi wa Annabi mubaya'a ba, ba a ji shi a filin Badar ba, ba a ji shi a filin Uhudu ba, ba a ji shi a Hunainu ba, ba a ji shi a Fatu Makka ba. Ba zai yiwu ba. Annabi Musa alaihi salam, Annabi ya ce da yana da rai ba abin da zai kuɓutar da shi sai dai ya zo ya zama cikin mabiyana.
Wanda kuma bil ittifaq cewa Annabi Musa alayhi salam afdalu min al-Khadir. Annabi Musa ya fi shi falala. Shi yasa Ibnu Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa law kana al-anbiya'u al-mutaqaddimun qablahu ahya lawajaba alaihim mutaba'atuhu wa mutawa'atuhu. Da annabawan da suka gabaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna nan da ransu a duniya a zamaninsa, to da wajibi sun zo sun bi shi sun yi masa da'a. Sai ya kawo athar daga Ibnu Abbas daga Ali wanda suke faɗar irin wannan. Ya ce wa in kana al-Khadru hayyan da'iman, shi idan har Khadir yana nan dare kuma a koda yaushe yana nan dare ba bai koma ga Allah ba, fa kaifa lam yadhkuri an-nabi sallallahu alaihi wasallam zalika qattu? Ya aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koda da rana ɗaya bai gaya wa sahabbansa haka ba? Wala akhbara bihi ummatahu, bai gaya wa al'ummar sa labarin Khadir cewa yana nan da rai yana yawo a cikin ku ba. Wala khulafa'uhu ar-rashiduna, kuma khalifofinsa duka Abubakar da Umar da Uthman da Ali da suka zo ba su yi wa al'umma wannan bayani ba. Shi yasa Ibnu al-Jauzi da ya rubuta littafi mai zaman kansa ya kawo dalilai masu ƙarfi waɗanda suke tabbatar da haka, da Ibnu al-Qayyim mukci a cikin littafinsa Manarul Munif ya kawo daga cikin waɗannan maganganu, wanda a cikinsu Ibnu al-Jauzi yake cewa abubuwa guda huɗu duka sun tabbatar da cewa Khadir alayhi salam ya koma ga Allah baya duniya. Alqur'ani ya nuna haka, sunna ta nuna haka, ijma'in waɗanda suke masu kalelece abubuwa da bin su daki daki ya tabbatar da haka, haka nan aiki da hankali ma ya tabbatar da haka. Saboda masu cewa yana nan da rai a cikinsu akwai waɗanda suke cewa tun zamanin Annabi Adam, wato ɗan Annabi Adam ne lissulbihi, sun ce Annabi Adam ne ya haife shi, ɗan cikin 'ya'yan Annabi Adam ne, ma'ana ɗansa ne, ba wai irin dangantakar mu da Annabi Adam ba, a'a yana cikin 'ya'yan da Annabi Adam alaihi salam ya tsuguna ya haifa. To ya ce in da wannan magana gaskiya ce, abinda zai nuna maka kuma ba gaskiya ba ce. Yace da yanzu shekarunsa, yana magana zamaninsa, zamanin Ibn al-Jawzi a ƙarni na shida yake, ya rasu ƙarshen ƙarni na shida. Yace da yanzu shekarunsa sun haura 6,000. Da yanzu shekarunsa sun haura 6,000. Yace to a bisa ga al'ada ɗan adam baya kai shekara 6,000 a duniya. Yace kuma da a ce ɗansa ne shi ne ya haife shi, ko kuma a ɗansa ne na huɗu, wato jikansa ne, tattaɓa kunnensa ne, kamar yadda wasu suka ce. Wasu suka ce wai waziri ne, shine wazirin Zulkarnaini. Ya ce to halittar mutanen farko kun sani babbar halitta ce, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicci Annabi Adam a 60 zira'a, wato zira'i 60, sannan sai halitta ta riƙa raguwa, ta riƙa raguwa har muka dawo yadda muke haka, wanda in mun tashi shiga aljanna za a mai da mu kamar yadda halittar mu ta farko take, kowa sai ya koma zira'i 60 sannan zai shiga aljanna. Ya ce to da a ce tun a wancan lokacin yake, to da waɗanda suka gan shi za su ba da labarinsa da sun faɗi haka. Amma duk waɗanda suke ba da labarinsa ba wanda ya ce ya ga wani zololan mutum iya ganinka. Mutum ake cewa an gani normal. Ka duba labarin da muka karanta na Riyah, wanda yake cewa ya ga wani mutum yana rirriƙe yana ɗafalfalewa Umar ibn Abdul Aziz. Kaga da a ce ya gan shi irin zira'i 60, ai ba ma zai tsaya ba, fita zai a guje, cewa zai aljani ne. Amma ya gan shi normal mutum, shi yake cewa wani irin mutum ne wannan jaf mai jafa'i haka, ka kama bawan Allah kana ɗafalfale masa. To kaga alamar ce su duk sanda waɗanda suke cewa sun gan shi mutum suke gani normal irin mu. To kuma mu ba a ce da shi mu cewa yana rikida ba, ba wanda ya ce yana rikida, tunda ya ce mutum ne, ba ce yana rikida ba. Wani lokaci ya fito dan gajere dan da kurkushi, ko ya fito kamar kowa da kowa. Suka ce kuma da a ce Khadir yana da tun zamanin abin nan, to da sai mu ji labarin ya hau jirgin Annabi Nuhu alaihi salam, da sai ya shiga cikin jirgin Annabi Nuhu. Kuma malamai sun ittifaki cewa Nuhu alaihi salam yayin da ya fito daga jirgin nan ya koma ga Allah, shi da waɗanda suke tare da shi, babu wanda ya yi saura kuma a duniya sai zurriyarsa. Allah ce waje Allah zurriyatahu Humul baqi. To in dai baya cikin jirgin Annabi Nuhu, to kuma Allah ya ce kawai wannan na cikin jirgin su suka yi saura, kaga babu shi kenan. To ya ce duk wanda yana nuna maka wannan cewa maganar cewa shi tun wancan zamani yake har zuwa zamanin Annabi Musa har kuma zuwa yanzu yana nan da rai, magana ce wacce take ba ta da tushe. Kuma yake cewa kuma yake na ga lokaci yayi, dole in tsaya a nan, amma insha Allah gobe za mu karkare. Da daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.